Assalamu alaikum al'umman duniya da musulmai da kowa da kowa baki ɗaya. Sunana Aisha Kabir, ni ce Safmar da aka ɗauki ma yara guda huɗu. Ina neman taimakon al'umma musulmi da su taimake ni. Ba mu da ƙarfin nan, amma Allah da ya jarabce mu da wannan abin shi ya san dalilin da ya sa yi haka. Ku taimake ni, ku taimake mu. Yaro na ƙaramin shekaran shi 2, bai ma ƙarasa shekara 2 ba. Abin nan da ya faru, ina asibiti an kwantar da 'yan biyu da na haifa, su ma ba su da lafiya, suna kan oxygen. Babansu yana gida tare da su, ya dawo ya zo ya ji ba ma kifi abinci a nan gidan da ke kallon gidanmu, gidan da yake kiwon kifi kenan. Ko da ya je kamun ya dawo sai ya tadda babu yara, sai ya kira ni a waya yake tambaya ta, yara sun kira ki sun ce miki za su je wani wuri ne? Na ce ba su kira ni ba, wani irin babu yara? Sai ce mu ya ce min ya ga takalman su ne a ƙofar gida, har da Hamad baya nan, Abdullah ne kaɗai yake ɗakin shi, shi ma ɗin saboda ya fito da kayan durowan shi, ya ɗauki kayan shi ya sassaka a jikin shi ya kwanta yana bacci. Kofan bayansa an ɓalla kamar alamar sun ɓoye, kuma bai wani ɗauki lokaci ba akan ya je ya dawo wannan abin ya faru. Cikin ɗan lokaci kaɗan abin ya faru. Al'umma ku taimake mu, yaran musu dawo. Muna kwance akan gadajen, kowa yana kwance akan gado da bargo, amma still yana jin sanyi. Yaran nan suna cikin daji, ba bargo, babu wani sutura mai kyau, ba abinci mai kyau, ko abincin ma ba a ba su. Ko da aka yi waya da su safa ta ce daɗi yunwa muke ci, ba ruwa. Hamad bai da lafiya, jikin shi kamar wuta. Na yi tunanin ma za a kwantar da shi shi ma, sai aka zo babu gado, kawai aka rubuta mishi magunguna aka mai da shi gida. Mun ɗauki ƙaddaran da Allah ya ɗora mana, shi ne mai yin mai kyau, shi ne mai yin duk yanda ya so, baya zalunci kuma baya son mai zalunci. Jama'a ku taimaka mana. Gwamnatin jihar Kaduna da duk wani mai faɗa a ji, muna neman taimakon ku.
Muna neman taimakon don Allah, jami'an tsaro, gwamnatin jihar Kaduna, muna neman taimakon ku. Kuɗin da suka kira ba mu da su, ba mu da hanyar da za mu nemo wannan kuɗin. Al'ummar al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam suna taimakawa da addu'o'i da gudunmuwa, donation ɗinsu. Ko ya ne na kira gwamnati, dukkanin jami'an tsaro, don Allah, don sa Annabi, ku tausaya mu wa'annan yara da marainiya a ciki. Don Allah ku shiga wannan lamarin, ba mu da yadda za mu yi. Wannan yara suna hannun Allah, suna hannunku. Muna roƙonku don Allah ku taimaka, isa ku masu yi ne, ku taimaka don Allah. Allah ya saka da alheri. Mun gode, mun gode. Allah ya da mana da yara cikin ƙoshin lafiya.
Gode ma Allah Maɗaukakin sarki bisa sake haɗa mu da ya a wannan yammaci na ranar Juma'a, a yau 27 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan 11 shekara ta 2024 miladiya, domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci na Masjidul Huda ƙarƙashin Markazul Huda da ke wannan gari na Daura, GRA, Katsina State. Idan ba a manta ba, a wancan darasi muna cikin bayani dangane da ayoyin Suratu Ali Imran, wanda a yau za mu tashi aya ta 42 da izinin Allah. Wa id qalatil mala'ikatu ya Maryam. Na'am malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idh qalatil mala'ikatu, kuma ku tuna lokacin, ko kuma tuna lokacin da mala'iku suka ce ya Maryamu, ya na Maryam, inna Allah, haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki, istafaki, ya zaɓe ki, wa tahharaki, kuma ya tsarkake ki, wastafaki ala nisa'il alamin, ya ainihin wato zaɓe ki a cikin matan hali ainihin wato duniya na zamaninki. Domin al'alami na huna alami zamaniha, ba ana ainihin wato har lokacin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wastafaki ala nisa'il alamin, ya Maryam, ya Maryamu, uqunuti li rabbiki, ki da'a ga ubangijinki, wasjudi, kuma ki sujjada, warka'i ma'ar raki'in, kuma ki yi ruku'u tare da masu yin ruku'u. Zalika, wannan abin da ya gabata da kuka ji dangane da abin da ya shafi kissa tana na Maryam, min amda'il ghaib, yana daga cikin labarurruka na gaibu, nuhihi ilaik, da muke maka wahayinsa. Wa ma kunta ladaihim, ba kasance a tare da su ba, idh yulquna aqlamahum, lokacin da suke jefa alƙalumansu, ayyuhum yakfulu Maryam, cewa wane ne zai ɗauki kulawa da tarbiyyar Nana Maryam. Wa ma kunta ladaihim idh yaqtasimun, kuma baka tare da su lokacin da suke samun husuma, lokacin da suke tattaunawa, lokacin da suke jayayya, wane ne zai ɗauki ragamar tarbiyya dangane da Nana Maryam alaihi salatu wassalam. Waɗannan ayoyi da muka ji malam ya karanto mana su, idan ba a manta ba muna dai bayani dangane da ƙissa ta Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam da kuma bayani dangane da Nana Maryam alaihi salatu wassalam.